Nasibi, kina da shi, kai ma kana da shi, muna da shi.
Amma kafin ki tafi, ga wata 'yan nasiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alamun munafiki guda uku ne. Idan aka yi alkawari da shi ya karya, idan aka ba shi amana ya ci, sannan idan zai yi magana ya yi ƙarya. Allah ya kare mu daga sharrin azzalumai.
Amin Alhaji na.
Na baki lafiya.
Yaushe zan ganka ɗan gata domin na yaɗa manufata, ka sace zuciyata, ka taimaka ka fito jina.
Ya kike ji ne? Mutumin da kike jin muryan shi a baɗini yau za ki gan shi a zahiri.
Ai ba ki sani ba, Allah Allah kawai nake in gan shi ya zo, in ga kawai yadda yake.
Ba wai kina murna kina son ganin shi ba. Saura kuma ki je ki saki jiki ki ci dariya. Kin san fa shi namiji ba a nuna mishi soyayya gaba ɗaya. Dole sai kina yi kina kaiwa kasuwa.
Gwamma dai ki mata faɗa. Kar ta je ta ba da mu.
Gaskiya ka.
Yaushe zan ganka ɗan gata domin na yaɗa manufata, ka sace zuciyata, ka taimaka ka fito jina mu fahimta.
Wallahi shi ne. Wallahi har ya iso.
Ya kamata mu sauri mu je.
Ajiye, ajiye ki gani. Ku ajiye mu je mu karɓe shi da wuri.
Yaushe zan ganka ɗan gata domin na yaɗa manufata, ka sace zuciyata, ka taimaka ka fito jina mu fahimta.
Ki mini alƙawar ko ya kika ganni ba za ki ce a'a ba. Wai da makaho ne ni ko gurgu ba kya fasa ba.
Sunana Z-Baby. Sunan wannan Hadiza. Sai kuma mutuniyar taka Ummul Khairi. To ka ji irin namu introduction ɗin, saura naka.
Ah, alhamdulillah. Duk da dai cewa wai ni ba wai
Dakata. Gaskiya bai kamata a ce daga zuwan kamar tare kamar fara yi maka magana ba. Kamata ya yi baƙo ya shiga ciki ya huta ya sha ruwa. Kafin sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Hanzarin me muke yi?
Eh, gaskiya ne. To duk da haka dai amma kafin nan yana da kyau a ce kafin a samu a dan
Kaga, mu shiga ciki. Bismillah.
Shikenan. A wannan saƙo ne na musamman daga wajen
Sace zuciyata, ka taimaka ka fito jina mu fahimta.
Bismillah babban bako, kar ka ce komai sai mun shiga daga ciki.
Yaushe zan ganka ɗan gata domin na yaɗa manufata, ka sace zuciyata, ka taimaka ka
Gaskiya a gurin nan ya mun kyau sosai.
Mun gode da jin haka. Bismillah, ka wuri ka zauna.
Ya na ga ku ba kwa cin abincin, kun bar ni kaɗai kawai. Ummu, dama abin da nake son gaya miki.
Dakata Alhaji. Ka huta mana. Kafin sai a ci gaba da tattaunawa.
Shi kenan. Gaskiya wannan abincin ya yi daɗi. A cikinku wace ce ta dafa?
To kai a tunaninka wa kake ganin za ta dafa maka?
Ummi ce.
Ko abincin bai yi maka daɗi ba ne?
Oh, abinci ya daɗi sosai ma, saboda tun da nake ban taɓa cin abinci mai daɗin wannan ba.
Kana nufin dai ka ce kana cikin santi ne?
A, to in ka yi santi akan wannan abincin ai ba laifi ba ne ai. Saboda abincin ya haɗu. Kuma gaskiya na ji daɗin irin tarbar da kuka yi min sosai. Na ji daɗi, na gode ƙwarai da gaske. Dama abin da nake so in gaya muku tuntuni shine ni fa ba ni ne baƙon da kuke ta jira ba. Ni ɗan aike ne. Ni sunana Alkasim Ahmad. Ni personal assistant ne na Alhaji Mudassir. Shi da kanshi ya so ya zo dama, to amma sai commitment suka mishi yawa. So shi ne ya turo ni, ni in wakilce shi. Ya ce kuma idan na zo in baki haƙuri sosai, za ku yi magana da shi daga baya. Eh, na so gaya muku tun ɗazu, so but amma sai ba ku bani dama in yi muku bayani ba. I'm sorry for that.
To, shikenan ba damuwa. To amma shi Alhajin yaushe ce maka zai zo kenan?
Ya ce za su yi waya kamar yadda suka saba. Ina jin kamar na ɗan ƙoshi.
Amma gaskiya abin da Alhaji ya mun bai kyauta ba.
Don Allah ki daina damuwa Ummi. Ai ya mutunta ki tunda har ya turo miki wani. Kin ga kuwa bai kamata ki daga hankalinki ba ko?
Gaskiya ɗan aikan nan ma fa ya haɗu.
Kai Zi, ko dai kina yi ne?
Haba ke kuwa. Ya za a yi ki ce? Ai babu macen da za ta ga wannan ɗan kwalisa ta ce bai yi ba. Ki haƙuri ƙawata, za ki ga Alhaji.
Ke kan Ummi alhamdulillah komai yayi. Sai dai godiya. Dan Allah ki daina damun kanki, za ki ga Alhaji.
To, ya zan yi?
Ya ka samu mutuniyar tawa? Ai da na so in kira ta, sai na ce bari dai in haƙura har sai na ji daga gare ka tukunna.
Ai sun karɓe ni hannu bibbiyu a mutunce. Na je na same su dukkansu sun ci kwalliya suna jiran zuwanka.
Ita da Suwaiba su su nawa ne?
Ai su uku ne, da Zainab da Hadiza da ita Ummul Khairi. In ka gansu gwanin sha'awa.
Ko dai kai ma ka kamu da son ɗaya daga cikinsu ne?
Ai a ranka daɗe, na dai ba da saƙonka dai. Kuma dai wala Ummul Khairi dai bata ji daɗin rashin zuwan nan naka ba. Na kuma ce mata dai za ka kira ta a waya ka mata bayani da kanka.
Ba damuwa, ka je ka huta, yanzu zan kira ta nima.
Ranka daɗe, da farko da ta gani ma ta ɗauka kai ne.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Ya mallakin zuciyata. Na san kin yi fushi ko? To ki yi haƙuri. Kin yi fushi saboda ban cika miki alƙawari ba. Gaba ɗaya na sha'afa ne saboda gigin sanki. Na manta ashe akwai wani taro namu na kamfani. Sai da sakatare ya tuna min daga baya.
Alhaji kenan. Wato shine ka manta da nawa alƙawarin ko?
Kamar yadda na gaya miki, Ni mutum ne wadda ba na so in karya alkawari. Shi yasa ban ce a ɗaga mitin ɗin ba. Na san kuma cewa ke mace ce mai kaifin tunani, idan na miki bayani za ki fahimta.
To na ji, na yi haƙuri yanzu, amma dai a kiyaye gaba.
Ba damuwa, insha Allah za a kiyaye gaba. Ni ko in miki tambaya, a naki tunanin da lokacin da kika tashi gani na, wanne yanayi kike tunanin za ki gani da shi?
Wato idan na kwatanta ka da maganganunka da kuma sautin muryarka da nake ji, a tunanina mutum ne kai mai tsayi, madaidaici, kuma matashi wanda ya iya wanka. In har mutum zai duba irin maganganunka da kalamanka, ya sa a cikin ma'aunin zuciyarsa ya auna, zai ga kai mutum ne kai wanda ba shi da nakasa. Alhaji na kenan. Ya kai shiru baka ce komai ba?
To idan kuma kika samu saɓanin haka ba?
Ba na tsammanin zan ga saɓanin tunanina.
To ga wata nasiha kafin mu rabu da ki. Yana da kyau musulmi ya riƙa yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Wani lokacin za ka yi tunanin wani abu, amma sai Allah ya sauya mai shi. To duk lokacin da ka riski ƙaddara wadda kai a tunaninka kana ganin ba mai kyau wace, kamata ka rungumi wannan ƙaddara ka kuma yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Wannan shine nasihata.
To shi kenan. Na gode da nasihar da ka mun. Tunda dai ka ƙi ka bayyana kanka a gidanmu, to ya kamata ka faɗa min inda kake, sai in zo in same ka ni da ƙawayena.
Yaushe zan ganka ɗan gata, domin na yaɗa manufata? Ka sace zuciyata, ka taimaka ka fito juna mu fahimta.
Ki mini alƙawar kuwa ya kika gan.
Bismillah, bismillah. Bismillah. Ina ɗan zuwa minti ɗaya.
Yaushe zan ganka ɗan gata, domin na yaɗa manufata? Ka sace zuciyata, ka taimaka ka fito juna mu fahimta.
Ki mini alƙawar kuwa ya kika gan ba za ki ce a'a ba. Wai da maka.
Sannan ma da ta gani ta ɗauka kai ne, ta ɗauka kai ne, ta ɗauka kai ne.
Yaushe zan ganka ɗan gata, domin na yaɗa manufata? Ka sace zuciyata, ka taimaka ka fito juna mu fahimta.
Ki mini alƙawar kuwa ya kika gan ba za ki ce a'a ba. Wai da makaho ne.
Yaushe zan ganka ɗan gata, domin na yaɗa manufata? Ka sace zuciyata.
A ɗan ka daɗe, ga su Ummul Khairi na sun ƙaraso, suna reception suna jiran ka.
Na ji shigowarsu. Amma PA, akwai matsala.
Akwai matsala kuma, ranka daɗe? Ba ka fada abin begen da ya wuce Ummul Khairi a kullum. Sannan ga ta nan har gurinka kuma ka ce akwai matsala?
Haka ne PA. A rayuwata a yanzu ba ni da abin da zan gani a duniyar nan in samu farin ciki kamar Ummul Khairi. Amma haɗuwa da ita a yanzu, ta ganni a wannan yanayi, da matsala.
Ranka daɗe dai, duk da haka dai.
Ka yi haƙuri PA. Ka san abin da za ka gaya mata, ka sallame ta. Ka ji? Ba zan iya ganin ta ba yanzu. Ba zan iya.
Allah zai in ganki mana miki da Allah. Da Allah Zibi, wani taimako nake nema a gurinki.
Kamar wanne iri fa?
Alhaji baya ne, yana Lagos. Ya je meeting in board of directors. So ya yi tunanin zai dawo a yau, an samu matsala a jirgin su ba zai tashi ba.
Yanzu me kake nufi kenan?
Abin da nake nufi, Alhaji ba zai samu ganin ku ba a yau. Kin fahimta? Saboda meeting ɗin da ya je ya so ya dawo yau ɗin, to amma akwai matsala na weather, shi yasa jirgi ba zai tashi ba daga Lagos. To shi ne ke so dan Allah da Annabi ki san yadda za a yi ki mata bayani yadda za ta fahimta.
Shikenan, zan mata bayani, amma gaskiya ba a kyauta mana ba wallahi.
Na san ki yi haƙuri da Allah.
Ummul Khairu, ku zo mu tafi.
Kamar ya mu zo mu tafi?
Eh, in muka je waje zan miki bayanin da aka yi mu.
Salamu alaikum. A'a.
Sannu da zuwa, Abba.
Yawwa Ummul Khairi.
Na wuni.
Lafiya?
Na gaji.
Ba gajiya. Yawwa. Zo mana Ummul Khairi. Dama wajen ki na zo. In banda abinki Ummul Khairi. Ai auren nan da za mu ke da Abbas jin daɗin kanku ne. Ku fa 'ya'ya ne fa gaba ɗaya ke da shi a wajena. Na sani ya ɓata miki rai. Kuma na mar faɗa insha Allahu ba zai sake ba. Zuwa na Kano ne na so miki ɗan tsaraba, na ce bari in kawo miki. Kuma na sa ɗaurin auren ku watan gobe. Ya kika ce?
Baba, ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka. Gaskiya ba ni ba Abbas. Ya kasance a gidan Abbas a matsayin matarsa.
Ummul Khairi, ki dubi tsabar ido na ki rinka faɗa mini irin wannan magana? Rashin kunya zaki mun kenan ko me?
Ka yi haƙuri baba, ba zan iya ba ne.
Lalle duniya ta lalace. Ke ɗin da yake cewa Abbas ɗin ba na ƙware ba ne, ke ɗin ta ƙware ce?
Ka yi haƙuri.
Kamar shiru wallah. Tuniyar banza, mutuniyar wofi. Dan ni kike magana ko kina so ko ba kya so sai kin aure shi.
Me haka Alhaji?
Na me?
Abun ma ya wuce kaina. Ya koma kan ƴata. Duk abin da ake min ina kyalewa ba kwa gani? To bari in gaya maka, ka bar ganin kankantan allura ƙarfe ne, kuma ja da baya ga rago ba tsoro ba ne fa. Abin da aka min a baya na ƙyale, yanzu ba zan ƙyale ba.
Ni za ki dubi tsaban ido na ki faɗa mini haka, Sakina? Dama na san ke ke ɗaure mata gindi.
Ba zance ina ɗaure mata gindi ne, kaga kana ta min hauka a cikin gida ne.
Ni ne mahaukaci? Yanzu kika tabbatar min abin da ake faɗa gaskiya ne. Sama da shekara 15 yayana ya mutu, banda sharri da ƙulle-ƙulle ba abin da yake a gidan nan. To yau za ki kwashe kayan ki bar gidan nan.
Wallahi talla ba wanda ya isa ya fita da mama na a cikin gidan nan, ba inda za ta.
Zo ki wuce ki shiga cikin gida. Wuce.
To shikenan.
Ki ƙara magana. Kar ki ƙara Na daɗe ina girmama ka ba ka gani.
To shikenan.
Ina da cikakken 'yancin zama a cikin gidan nan. Aure kuma Ummi za ta auri wanda take so. In kai kawunta ne, ni kuma uwarta ce.
Aure ko kina so ko ba kya so sai an ɗaura auren nan da Abbas. Kuma shege ka fasa.
So gaman jini, soyayya na Zo ki ce ban yi miki ba.
Kullum tunani na shine ya za a yi na ganka, na ganka ga daga domin zuciya ta bar raki. Ko hotonka ne aikon na gani ka saka a ranka. Za mu yi ga daga wata ran kai mutum ne ba aljan ba. Yaushe zan ganka ɗan gata domin na yaɗa manufata, ka sace zuciyata ka taimaka.